To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurari na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, ko yake mun ja lokaci, ina tare da Sheikh Ahmad Imam Bauchi, wanda muka yi niyan tun shekaran jiya kenan a ranar Talata ko za mu yi zauna, amma Allah ya sa network bai ba da dama ba. Akan wannan magana ce da ke yawo, waɗanda suke fitowa tsagaga su zo suna maganan iyayen na sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali ne, shi kaga wani ya fito ba maganan karatu ba, ko kuma maganan wai maganan personal life ɗin wani. Kamar yasu yasu muna ba da example, shi zai ce, ah, baka ji ba an ce Malam Ahmad Imam yayi kaza yayi kaza, wannan me ya gano ne na ruwa na ina da hankali zan zauna in yi tunanin kaina. To shi ni ma ina da kurakurai, ta wani kurakurai nake da shi tsakanina da Allah da nake roka Allah ya yafe mini, she in je in bar nawa in je ina ji da na Sheikh Ahmad Imam. To ire-iren shi ne haka. Wani wai an ce masa duk wanda ya ce iyayen na sallallahu alaihi wasallam suna wuta, uban shi ma yana wuta. Amma shi uban shi ma yana wuta da aka faɗa mai yayi masa zafi, shi ya manta akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake magana. So a wurin mu saboda wurin su a wurin su ba su yarda da haka ba. Mu a wurin mu iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake faɗa ai sun fi iyayensa ma a wurin mu. Saboda inda a wurin shi ko kuma a wurin su sun yadda cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam su iyayensu. Da aka zaka ce musu duk wanda ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta, uban shi ma yana wuta, da ba dai masa zafi ba. To a taƙaice zan aje magana na a nan, mu ɗauki abin magana zuwa ga gun Sheikh Ahmad Imam Bauchi, mu ji me Shek ya kawo mana a yau a cikin wannan lokacin nan da muka shiga. Wani ma malamin ma wallahi malamin izala, ku bar mu yi musu adalci, wasun su wallahi da suka fito kamar Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, shi tun a da shi ya daɗe yana kan wannan magana, shi bai da wannan magana ya zo kawo, wai bai da wannan fasarar da ake bai kawo shi ma na shi fahimtansa. Sa'an nan kuma akwai wani malamin izala da ya ce har kuka yake to wannan magana ma da ake tattaunawa akai ai rashin ladabi ne, rashin imani ne. Kamar wanda ya zo tsaya a kan shi yana kan bakansa cewa shi iyayen sallallahu alaihi wasallam ya zubillah suna wuta, ina duwa baka ya tsaya wai duk wayanda ba su je sun yi karatu, wayanda suke faɗan irin wayannan maganganu duka ko ba su yi karatu wurin malluman izala ba in ji shi. Shi ya manta da kansa, shi ma malaminsa malamin izala ya fito ya ce wannan hadisi ba haka ba ne. Yanzu kai ka zarge wasu cewa sun yi karatu wurin malluman ɗariƙa, amma ga kai kuma malaminka da ya karantar da kai gashi ya ce a wannan magana ba haka ba. Yasa jama'a kuma mu je magana gun Sheikh Ahmad Imam Bauchi wajen karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh.
Ake da fatan ana tare da ni.
Masha Allah, ana tare da kai Sheikh.
To ina maka sallama, sannan waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci ina jumlata su a cikin kalmar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
A daidai wannan lokaci a dangane da abin da ya shafi wannan qadiyya da take yawo musamman a cikin wannan lokaci sakamakon yadda waɗansu bayin Allah suka haddasa wannan zantuka a cikin waɗannan kwanaki.
Na'am.
A magana ta farko, maganar da Malam Idris Abdulaziz yake ƙoƙari yake dagewa kan batun iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna wuta da sunan cewa annabi ne ya gaya wa iyayensa haka. Da kuma yadda aka samu shi kansa alƙadi shi ya fara bijiro da wannan magana cikin faɗinsa, duk wanda ya ce iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta, ubansa ne yake wuta.
Na'am.
Da kuma waɗanda suka biyo bayan waɗannan zantuka guda biyu suke ta comment a kai.
Na'am.
To da farko dai abun da dama nake so in fara haskawa akan abun da ya shafi wannan ƙadiyya, zan so Sarki Zaki a fara samun kaset na farko mu ji Wanda idan aka ji abun da aka faɗa, to sai mu biyo da zantukan da ya kamata mu faɗa insha Allah, sarki zaki.
Masha Allah. To shikenan.
Akwai wani kasa ɗina da yake ta yawo dangane da matsayin iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa al'ummar musulmi, na karanta suratul baladi, Alaramma maimaita mana ita da Allah yake cewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
La uqsimu bi hadha balad.
Ba'da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce la uqsimu bi hadha balad. Ina rantsuwa da wannan gari, ko kuma ba sai na rantse da wannan gari na Makka ba. Duka malaman tafsiri da waɗanda suka ce lamun nafiya ce da wanda suka ce lamun za'ida ce, duka kowane fassara ka ɗauka a ciki yayi. Sai Allah ya ce me?
Wa anta hillun bi hadha balad.
Allah ya ce wa anta, kuma kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hillun bi hadha albalad, mai sauka ne a cikin wannan gari na Makka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce me?
Wa walidin wa ma walad.
Allah ya ce wa walidin, da iyaye, wa ma walada, da abin da suka haifa. To ni na jingina wa walidin wa ma walada akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da iyayensa. To babu shakka malamai da dama sun kirawo ni. Akwai Dr. Jamilu Zarewa, Allah ya saka masa da alkhairi, yayanmu ne kuma malaminmu ne. Yace jamhuru sun tafi akan wa walidin wa ma walada akan Annabi Adam da abin da ya haifa. To wallahi mu da kuke ganin mu akan wannan kujera, mu fa ba malamai ba. Muna iya daidai, muna iya kuskure. Saboda haka in na yi kuskure a matsayina na dan adam, menene abin mamaki? Jama'a, ana mun wahayi ne? Jama'a, ina karɓar wahayi ne? To wannan kuskuren na amsa, Allah ya bani ikon gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To jamhur sun tafi akan cewa wa walidin wa ma walada, Annabi Adam da abin da ya haifa. Saboda haka ba wai nan ba, duk inda aka ji mun yi kuskure, wallahi mu ba wasu ma'asumai ba ne, muna iya daidai, muna iya kuskure. Kuma duk wanda ya ga kuskure, ƙofa a buɗe take, ko a waya, ko a gaba da gaba, ko saƙo, ko ka gaya ma wani ya isar mana, wallahi mu ƙofar mu a buɗe take. Masu suka da masu zagi, muna roƙon Allah maɗaukacin sarki da mu da su duka Allah ya yafe mana, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Wallahi duk wanda ya zage ni na yafe masa, wanda ma bai zagan ba sai nan gaba zai zage ni, na ba shi dama ya zagan, Allah ya yafe masa. Da ni da su duka Allah ya yafe mana, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Walau annahum fa'alu ma yu'azun.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
To, a akramakallah, kamin kai magana ina da magana. Ya za a ce la uqsimu bi hadha bal da annabi ake? Aya na biyu kuma da annabi yake. Sannan aya na uku da zai cika wannan maganan aya na ayoyin nan, shaka ce da annabi Adam ake. Zai iya yi haka?
To, Gaskiya da farko dai alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa, wallahi alqadi a nan wato kasan yanzu ne yayi kuskure din gaskiya.
Na shayi.
Farkon magana.
Shai murya ka ba ta fitowa da kyau. Yau muna so mu jijjiga. Ka jijjiga mu da kyau. Na'am.
To ban sani ba yanzu ana ji na?
Aha, ana ji ka yanzu.
To abinda nake so in faɗa a yanzu.
Na'am.
Wato yanzu ne alƙadi kai kuskure. Da abinda kai ba shine kuskure ba. Abinda yasa nace yanzu ne alƙadi yayi kuskure, kayi haƙuri kamar yadda kake cewa idan ka ji kuskure kaka yi ƙoƙari ka gyara.
Na'am.
To na so lalle ka saurare ni, kuma insha Allah za a yi batu na ilimi akan abin da ya shafi mas'alar gurgudo. Alhamdulillah ka yi fassara, kuma fassaran da kai ka yi shi ƙarƙashin ihtimali. Abin da nake nufi, wa walidin wa ma walada, akwai ihtimali a cikinsa. Da mai haihuwa da abin da ya haifa. Walid wanda ya haifa. Walada abin da ya haifa. To a nan ba itlaki aka yi cewa Annabi Adam ba, Qur'anin bai ayyana Annabi Adam ba, kamar yadda za a ce Alƙur'anin bai ayyana wani ba. To a yau a cikin fassaranka, idan an samu wata fassara ko da ƙwaya ɗaya ce daga cikin fassarori da ta ce annabi, a lura da wannan da kyau, da wanda suka haife shi, ko kuma annabi da al'ummarsa, ka kaddara ko da mutum ɗaya aka samu ya yi haka.
Na'am.
Wallahi to wannan fassara ni a wajena ita ce abin da zan rinjayar. Wato sarki zaki, abin da nake so duniya ta fahimta shine, idan misali ya janye saboda ganin cewa akwai jamhur suna fassara cewa annabi Adam da zuriyarsa, wannan shine dalili na janyewarsa daga haka.
Na'am.
To mu gane ita hujja ko dalili ba ta fiskar jamhur ake ɗaukan hujja ko dalili ba. Ana lura da ƙarfin hujja da ƙarfin dalili. Sarki zaki, misali, ana iya samun mutum 10 ko 20 su faɗi abu ba su da ƙarfin dalili, amma mutum ɗaya ya faɗi magana da tafi ƙarfin dalili, a rinjayar da maganar mutum ɗaya ɗin saboda ƙarfin dalili.
Wannan haka ne.
To abin da nake so shi ma alƙadi ya fahimta a nan, wannan kalmar da ka faɗe ta, cin ka janye a bisa wannan fassara da kai, amma baka janye akan cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ‘yan wuta, ko kuma ka janye daga cewa ‘yan aljanna ne iyayen manzon Allah, yanzu ka dawo cewa ‘yan wuta ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi idan ka dawo akan wannan ɓangaren shine babban kuskure, kuma kuskure wanda yake mai girma, kuskuren da ya kamata a ce shine tuni ya kamata a ce ka janye ma a kansa. Abun da ka yi a farko hakika shine daidai. Na yi amfani da kalmar hakika saboda tabbatar da cewa hakan ne. Ban yi amfani da kalma ta shakka ko kokonto ba, saboda tabbacin cewa lallai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan aljanna ne, babu kokonto babu shakka.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Al-Hafiz Suyudi, bisa dalili zan gina wannan magana. Al-Hafiz Suyudi lokacin da yake rubuta wannan littafin sa At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai rasuli fil janna. Ga littafin anan sarki zaki, na taba nuna wannan littafi, gashi anan. Gashi nan duniya su ga wannan littafi gashi nan.
Na'am.
Za a ga ya ce At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai rasulillahi fil janna.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan littafi ya kawo shi da taukidi. Kaga lokacin da yake cewa at-ta'zim wal minna sai ce fi anna abawai rasulillah, wajen cewa tabbas lallai, tabbas lallai iyayen manzon Allah ɗan aljanna ne. Ba haka kawai Alhafizu Suyuti ya ce tabbas iyayen annabi ɗan aljanna ne ba tare da wani dalili ko ba tare da hujja wacce take mai ƙarfi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma abin da nake so mutane su yi adalci a kai. Sarki zaki, mas'ala ce fa malamai sun daɗe da suka tauna wannan mas'alar, amma saboda hatsarinta ai tuni kaga aka yi shiru a kanta.
Na'am. Na'am.
Tuni aka yi shiru a kanta. Idan muka ɗauki wa'yansu saboda mu yi wa wato adalci wa ilimi, magana ce wanda wa'yansu malamai dama tuni a rubuce sun rubuta cewa ai yan wutan ne saboda wannan hadisin, su suna gani haka ne su a wajensu, inna lillah. Wannan magana an same ta wanda Abu Hanifa, al-Imam al-Baihaqi, Ibn Taymiyyah, Ibn Kathir, daga cikin mu'asirai akwai irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, yana daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi, suka kafa hujja da wannan hadisi na inna abi wa abaka finnar.
Na'am.
Sannan magana ta biyu wanda suka ɗauki at-tawaqquf, ma'ana tsayuwa cak ba tare da cewa ƴan aljanna bane, ba tare da cewa kuma ƴan wuta bane. Ma'ana ba za a hukunta su da cewa ƴan wuta ba, ba za kuma a hukunta su da cewa ƴan aljanna ba.
Na'am.
Wanda suka tafi akan wannan akwai al-Imam al-Fakihani, akwai al-Imam Sakhawi, akwai al-Abadi da ire-iren su.
Na'am.
Sannan magana ta uku ita ce maganan da ta zo cewa tabbas suna aljanna. Daga cikin wanda sun tafi akan wannan akwai irin su Al-Hafiz Suyudi, irin su Sanadi, irin su At-Tahir bin Ashur, irin su Muhammad Al-Ghazali, irin su Al-Khatib al-Baghdadi, irin su Ibn Hajar Al-Haythami, Ibn Shahin da shauran malamai da yawa. To da farko abin da nake so mutane su fahimta a cikin waɗannan zantuka guda uku, sarki zaki. Kaga zantuka guda biyu ɗin duka Ba su jefa waɗannan bayin Allah cikin wuta ba. Zance ɗaya ne ta jefa shi. To idan a ɓangaren fifita magana, ka fifita mana ma zantukan biyu ɗin, tunda duka ba sa tabbatar da cewa suna wutan. To, amma abun mamaki ita ce, lokacin da waɗanda suka ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna aljanna, sarki zaki, waɗanda suka ce suna aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kafin mu zo kan dalilansu, don akwai abin da nake so in saurara a kan zantukan da Malam Idris ya sake, wanda na yi mamaki yadda ya yi ƙoƙari, yake ƙoƙari shi ma sai ya dage akan cewa suna wuta. Kuma ba tare da dalili mai ƙarfi ba, dalilin da tuntuni an rushe shi, dalilin da baya aiki, dalilin da ya karo da dalilin da ya fi ƙarfinsa. Amma abun mamaki sai aka wayi gari Malam Idris kwata-kwata kamar ma bai karanci wannan mas'alar ba. Sai aka wayi gari kwata-kwata kamar ma bai san wannan mas'alar ba. Abun mamakin ita ce, lokacin da mutum ya ɗauko wannan mas'alar yake karanta ta, sai ya ɗauki zantukan mutanen farko da suka tsoma bakinsu akan mas'alar, sai ya haɗa da na tsakiya, sai ya haɗa da na ƙarshe. To wallahi zai tabbatar da waɗanda suka hukunta cewa iyayen Annabi ‘yan aljanna ne sun fi dalilai masu ƙarfi.
Na'am.
Saboda dalilansu daga cikin Alƙur'ani ne, galibi dalilan daga Alƙur'ani ne. Kuma babu wani littafi da yake sama da Alƙur'ani. Dukkan wani hadisi da yau zaka bijiro da shi, sarki zaki, yana ƙasan Alƙur'ani ne.
San babu. Ah.
Sai in an gabatar da Alƙur'ani kafin ake ɗauko hadisan manzon Allah. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Sallah.
In ja in ja kuka yi akan wani lamari, kuma yarwa Alƙur'ani, sannan kuma sai sunnarsa, ma'ana sai hadisansa. Ma'ana dai Alƙur'ani shine abin da aka fara kawowa. Shi fa hadisin manzon Allah yana da kyau mutane su gane, zanni ne fa, zanni ne. Shi kuma Alƙur'ani qat'i ne. Alƙur'ani qat'i ne, shi kuma hadisin manzon Allah zanni ne. Ta yiwu a ce wannan abu ya tabbata, ta yiwu bai tabbata ba. To ga abin da kuma aka samu qat'i, qat'i ya tabbatar da cewa ba hakan ba ne. Sarki zaki, don haka menene abin da ya kamata mutane su fifita? Sai su fifita waɗannan ayoyin Alƙur'ani, wanda tun da dama su ne a gaba.
Na'am.
To amma insha Allah za mu zo kan waɗannan zantuka. Da farko dai abin da nake isarwa da Allah, shi alƙadi ya yi ƙoƙari ya sake dawowa ya kalli wannan mas'ala da kyau. Ga shawarin da nake so in bashi da Allah, ya nemi wannan littafi At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai rasulillahi fil janna na Al-Hafiz As-Suyuti, ya je ya natsu sosai ya karanta wannan littafi daga bongo zuwa bongo. Insha Allah, in dai gyaran yake nema, in dai yana so ya ga gaskiyar kuma ya yi aiki da gaskiyar, ko wannan littafi kaɗai ya karanta ya fahimci littafin, to wallahi zai sauka daga wannan ra'ayin, zai sake sauka daga wannan ra'ayin.
Ya ishe. Na'am.
Idan kaga mutum ya karanta wannan littafi bai sauka ba, ɗayan biyu ne, sarki zaki, ko dai ya zamana ya yawa, ko dai bai karanta da kyau ba, ko dai bai fahimta ba.
Bai samu lokaci ya karanta da kyau ba. Na'am, okay.
Ɗayan biyu, ko dai bai fahimta ba, don wallahi ba ƙaramin aiki Alhafiz su yayi a nan ba. Yayi aiki da ilimi. Duk wanda zai shiga wannan mas'alar, idan ya natsu sosai ya karanci abinda Alhafiz su ya faɗa akan wannan mas'ala, wallahi zai samu waraka. Yawwa, to insha Allah sarki zaki mu tafi na gaba ɗin kai tsaye.
Na'am. Okay.
Akwai wata matsala wacce take babba, ba nan ba ne yanzu lokacin buɗa ta. Maganar cewa iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaifinsa da mahaifiyarsa, cewa ‘yan wuta ne, wal iyazu billahi, matsala ce da bana ba kowane ɗalibi shawara ya kutsa mata. Matsala ce da take da faɗin gaske. Amma shawarar da nake bara, akwai al-ahadisul a tafsiru al-ahadisul warida, wannan na taɓa faɗa wa ɗalibai wannan littafin, ina ganin ya ɗauki sama da shafi kusan 300 yana tattauna matsalan a cikin wannan littafin nashi. Kamar yadda na sha faɗa mu wasu ɗalibai, na ce akwai nusus ɗin da ba a yi musu fassara direct ta kai tsaye.
Dole sai ka yi la'akari da wasu ƙara'inu nan da can kafin nassin ya fassara maka. Idan ka ce za ka yi la'akari da hadisin kawai inna abi, kai masa fassara ta kai tsaye, ba za ka yi la'akari da wasu nassoshi ba. To ran da ɗan shi'a kai ma ya ritsa ka da inna fi ashabi 12 munafiqan, a cikin sahabbaina akwai munafikai guda 12, kai ma baka da yadda za ka yi da shi wallahi. Yadda kaga inna fi ashabi ba zai fassaru ba, yana buƙatar bayani, sai an yi la'akari da wasu nassoshi. To wannan nassin ma dole sai an yi la'akari da wani abu. Alamatu Shinqiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani, ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, sai da ya ɗauki kusan shafi 11 na tattauna matsalar nan saboda yadda take da girma. So wanda suka bibiye mu sun san mun yi lacca akan wannan, kuma sun san ra'ayinmu, kuma mun faɗa. Yawwa, saboda haka mun ci ana la'akari da abu guda biyu. Na farko, nassi ya tabbata, sannan na biyu alistidlalu. Ba daga nan ba ne, ina ganin ko daga wannan ne. An gane?
She yayi ko ya ci gaba?
Alistidlalu. Alistidlalu.
To, wato Sarki Zaki, dama comment da nake so in yi akan wannan batu na Asadus Sunna.
Na'am.
Wato gaskiya ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma ina jinjina masa. Abin da ya sa, Sarki Zaki, ka ga na faɗi haka, saboda ni duk wanda wallahi yake girmama lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ina girmama shi.
Masha. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda yake girmama iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina girmama shi. Wato Sarki Zaki, mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wallahi yadda Annabi ya fi dukkan mutane, haka iyayen Annabi suka fi iyayen kowa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, haka iyayensa suka fi iyayen kowa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya cire hula.
Wato Sarki Zaki, kana ji na ko?
Na'am, masha Allah. Na'am. Na'am.
Bari in kawo, akwai yiwuwan mai magana ya ce wannan magana ce ta hankali na kawo, a kawo naƙali. Akwai al'aqlu, akwai annaqal.
To, a kawo mana.
To da farko abin da nake so mutane su fahimta dalili na faɗin wannan. Sarki Zaki, duk wanda ya aka jingina shi zuwa ga manzon Allah zaka ga ya fi wanda ba shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Sarki Zaki, lokacin da muka ce al'umman Annabi Muhammadu, wannan al'umman ta fi kowace al'umma saboda zamtowar ta al'umman Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lokacin da muka ce matan Annabi sai suka fi matan da ba nashi ba, ya nisa Annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Wato abinda nake so duniya ta fahimta kawai idan na takaita wannan maganar, haka idan da zaka ce iyayen Annabi, to wala babu wa'insu iyaye kuma kasa da su, babu wani iyaye sun sama da su.
Shai, ka tuna min wallahi shai, gaskiya maganan ka ya making sense. Saboda abin da yasa nake cewa ka yi haƙuri.
Nan, nan,
An ce al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi duk al'umma kakab gaba ɗaya. She mu duka kowa ya yarda kan cikin wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi zamanin da aka yi luwadi, Allah ya kashe kowa ko Allah ya kashe wayannan mutanen ko.
eh, eh,
To amma cikin zamanin nan ana luwadi, ana maɗigo, ana komai, amma duk da shi ka yarda cewa al'umman nan sun fi wancan al'umma.
ƙwarai da gaske, ana komai, eh,
Matan Annabi ka yarda, sabon Annabi sun yarda, amma kai ya Annabi shi ke baka yarda ba.
ƙwarai, ƙwarai da gaske. To ka gani, mu kanmu muna cin albarkan manzon Allah, mu kanmu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wato wannan abinda na sa na tura maka wannan clip na shi wannan Asadus Sunna, wallahi na an saka shi kawai saboda in jinjina masa, ba wani abu ba ne.
Na'am. Masha Allah.
Kuma saboda ƙwazonsa, na ga ƙoƙarinsa, duk hayaniya da mutane suka yi ta yi bai saurare su ba. Duk faɗe-faɗe da waɗansu suka yi ta yi a gefe bai saurare su ba.
Na'am.
Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna idan mutum ya faɗi gaskiya, ya san gaskiyar ya faɗa, kuma ya san akwai dalili, yana da hujja, yana da dalilai, to yakan tsaya akan dalilinsa. Wannan ita ce alama na mutum ya yi abu don Allah.
bai yi don mutane ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ka san mai yi don mutane, Sarki Zaki? Mai yi don mutane yana iya yin abu saboda mutane kuma yana iya janyewa saboda mutane.
Na'am.
Ba wai ina cewa wannan ya janye saboda mutane ba.
Wannan gaskiya ne.
A'a, amma dai a ɗabi'a haka ne.
A wannan gaskiya ne. Na'am.
So amma in ba haka ba, wai alƙadi tambayar da nake jefa masa yayi haƙuri, kuma yana da buƙatar idan ya ji wannan tambayoyin da zan bijirar masa, da Allah ya bani amsar su. Menene dalilin janyewansa ne? Saboda maganar da wasu suka masa, ko kuma saboda da bai karanta mas'alar da kyau ba, daga baya ya karanta mas'alar da kyau sai ya gano cewa lallai yanzu ya kamata ya janye? Menene dalilin? Idan ya janye saboda an masa magana ne, cewa an ankarar da shi wannan kuskure ne, shi yasa ya janye, to wallahi kuskure ne hakan. Amma idan janye wanda ya yi, ya janye saboda ya bincika mas'alar ya tabbatar da dalilan waɗanda suka ce iyayen annabi suna wuta ko wani abu, ko wani abu makamancin haka, to ya kamata a ce waɗannan dalilan a ji su daga wajensa, inda duniya za ta tabbatar da waɗannan dalilan su suka fi ƙarfi sama da wa'ancan dalilan da suke nuna cewa ‘yan aljannan ne. To wannan ita ce janyewa ta ilimi, ba janyewa ta ra'ayin wani ba, ba janyewa ta ra'ayin wasu ba. Saboda haka ina ba shi shawari har a yanzu, tunda na ji kamar yana cewa in an nuna masa kuskurensa zai yi ƙoƙari ya gyara. To yanzu kawai ni shawari ne nake bashi, da Allah ya je ya natsu ya karanta mas'alan nan da kyau a natse, ya ɗauki lokuta ƙwarai da gaske ya karanta dukkan ɓangarorin malamai abin da suka faɗa akan mas'alar, zai tabbatar da zantukar da zan faɗa. Har yanzu ban fara wani karatu akan mas'alar ba, ina so kuma in ɗan taɓa karatu kaɗan akan mas'alar. Sarki Zaki, mu tafi gaba.
Na'am.
Dama comment kawai nake so in yi akan Asadus Sunna. Allah ya saka da alkhairi. Eh, na'am.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Eh.
Okay.
Hatsarinta akwai ƙaryata manzon Allah a ciki. Wani malami ne a Kaduna, me ya ce? Har rantsuwa yake yi, ya ce ba inda manzon Allah ya ce iyayensu suna wuta, ko ma'aifiyarsa ko babansa. Gashi nan ku a social media ku gani. Dala ba wannan ba kai kana faɗan na Zariya ba, na Zariya ba da Allah. Ai shi ya ga na Zariyan ya janye ne, ka gane? Sai ga mutane za su fahimta, sai ya dawo sake dagula mutane. Ya fito da wani salon da ba malami da ya taɓa yi da shi duk duniya, wallahi babu. Ya ce wai ai manzo Allah bai ambaci sunan iyayensa ƙarara ba. Yanzu in nace babana sai na ambaci sunansa, in nace mahaifiyana sai na ambaci sunanta, ba san babana ba ne? Zai iya ɗaukan babanka in nace babana, in nace uwata zai iya ɗaukan uwarka. Dan Allah me yasa malamai ba su tsoron Allah ne? Kuma wannan fa duk ƙoƙarin gamsar da jahilai ne da yan bid'a. Kuma wallahi ba inda zaka je, inda zaka karyata manzon Allah dan gamsar da mutane. Kana so ka keta ijma'in Ahlus sunna? Ijma'i ne ba na sunna kan wannan, ba wanda yake ja in ja. Wanda ya fito da wannan tsiyar fa tukunna fa Imamu Suyuti ne fa. An yi shekaru ɗaruruka wannan matsala an yarda da ta, ba ma mai tattauna ta. Kuma wannan shi din wannan mara tsoron Allah sai ya ce wai a kawo masa sahabi ɗaya da ya ce iyayen manzon Allah ɗaya suna wuta, wai a kawo masa ɗaya. To su suna ja in ja ne ma kai sun manzon Allah ya faɗi magana samina wa ɗana, kawai sai su bi mutalakan, ba sa wani tattauna kanta ma. Daga baya ne son zuciya shiga, tawulce tawulce ihtimali. Amma kai kaga maganar hoto, wallahi zamanin manzo Allah ba saɓani akai, zamanin su Imam Malik ba saɓani. Daga ba yan son zuciya suka shigo da shi, suka ce duka cewa hoto sai mai inuwa ne, sai hoto sassaka ne. Amma zamanin su kawai sami'ina wa ɗana, mun ji mun bi, sai za ba za ka saɓani akan su ba. Kan maganar iyayen manzo Allah zamanin sahabbai ba mai saɓani, tunda manzo Allah ya faɗa an wuce wannan, an wuce, ba ma mai saɓani balle zai ce a'a babban su ake nufi, kawun su ake nufi, wani tawulce tawulcen banza ba sa wannan su. Tunda manzo Allah ya faɗa magana ta ƙare. Manzo Allah ya fi mu san iyayensa, ana masa wahayi, ya fi mu tausayi, ya fi mu kuma tunda shi faɗa ka mun ji mun bi mun saki, shikenan magana ta ƙare. Me da cutar da kanka hakan nan? Amma ƙaryata manzo Allah ba kafurci ne, kafurci ne ƙaryata manzo Allah. Hadisi ya inganta, ya kamata ka san haka. Kada ƙoƙarin gamsar da mutane ka je ka kafurta.
Na'am.
To da farko abin da nake so in gaya wa duniya a nan, waɗannan zantuka da Malam Idris ya faɗe su ba haka suke ba. Kuma na yi mamaki yadda ya bijirar da wannan zantuka ɗin. Da farko yana ƙoƙari ya nuna cewa al-Imam Suyuti kamar shi kaɗai ne ya tafi akan haka. Kaga wannan alama ne na cewa Malam Idris bai karanta wannan mas'alar ba kwata-kwata. Shi yasa kwanaki a lokacin da nake gabatarwa na ce muku Malam Idris fa bai karanta wannan mas'alar ba, bai ma santa ba. To bai kamata a ce Malam Idris baka san da wannan mas'alar ba sannan ma ka kutsa ka ce zaka yi magana a kanta. Cewar ka kawai Alhafizu Suyuɗi ne yake tafiya akan wannan, wallahi wannan alama ce ta cewa baka san komai akan wannan mas'alar ba. Sannan abu na biyu, kafin Alhafizu Suyuɗi akwai waɗanda sun yi waɗannan batutuwa ɗin. Sannan a dangane da maganar da Asadus Sunnah ya faɗa, ya ce akwai ihtimali a ciki, maganar haka take tabbas akwai ihtimali. Hadisin inna abi wa abaka finnar, cewa inna abi wa abaka finnar, kalmar uba tana ɗaukan ma'anar wanda ya haife ka, na'am, sannan kuma tana iya ɗaukan ma'anar baffanka, tana iya ɗaukan ko ma'anar kaka. Alƙur'ani ne ya tabbatar da haka. Annabi Yusuf cewa ittaba'tu millata aba'iya, sai ya ce Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq. Lokacin da ya fara bijiro da iyayensa da ya ce aba'iya.
Kamin kai gaba, cikin maganganunsa ya ce duk ‘'yan izalan da suka fito suka ce iyaye na sallallahu alaihi wasallam ‘'yan aljanna ba ‘'yan wuta bane, ‘'yan aljanna ne kaza, to dukansu wai ba su yi karatu wurin mallumman sunna ba. Inda sun yi karatu wurin mallumman sunna da sun tabbatar inna biwa baka finna, da sun sa su wuta kenan. Amma malam ya haƙuri, shi ai wurin mallumman sunnan yayi karatu sosai shi Dr. Idris. Da mun so mu ji malamin sa abinda shi ma shi to shi da ya karatu wurin mallumman sunna, mu ji malamin sa shi ko da minti ɗaya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mas'alar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
To ai sarki zaki ka sa abin da nake so ka fahimta shine
jarraba Allah yana, Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan mas'ala. Yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzo Allah suka ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna, rashin ladabi ne game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Mas'ala ce da Allah ya jarrabi bayansa. Malamai wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abin da za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani ba, me tare ma a duniya, me rage ma a duniya? To ina ma na wannan tambayar sai ya zamo kaman tambayar al'arshi kenan. Aka je wajen Imam Malik aka ce ma ma'ana al-Rahman al-arshi istawa, sai ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu ghairu ma'qul was su'alu anhu biɗa, ku fitar da shi. To kai ma an tambaye ka me makoma, sai a ce as-su'alu anhu rashin kunya kenan, a fitar da shi daga musulmi. An fahimta?
Na shai kaji dan kaɗan wurin malamin sa shi ma.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai sarki zaki, wato dama abin da nake so duniya ta fahimta, duk wa'annan zantuka da Malam Idris yake ta sakewa cewa wanda kaga yana faɗan haka bai yi karatu a wajen malaman sunna ba. Ha, to ban san ko da ke idan ka lura faɗinsa cewa bai yi karatu wajen malaman sunnan ba, a iya kyautata zato na fa shi a yanzu yana ganin shine kaɗai ma malamin sunna.
To,
Eh, ma'ana wanda bai yi karatu a wurinsa ba, abin da ya kamata kawai ya faɗa kenan, wanda bai yi karatu a wurinsa ba.
Na'am.
To amma in ba haka ba, waɗannan abubuwa da ya faɗe su ni na sha mamaki a inda na tabbata cewa wallahi bai karanci wannan mas'alar da kyau ba, inda ya karance ta ma ba zai faɗi waɗannan maganganun ba. Kuma sarki zaki, na gaya maka ɗazu inda na kawo maka akwai zantuka uku akan mas'alar. To ya zai zo ya ce, yawa ya zai zo ya ce wanda kaga kaza to bai ba a wajen malaman sunna suka yi wannan karatu ba. Kaga wannan rashin sani ne kawai. To ya kamata kuma ka kutsa cikin abun da ma baka san shi ba. To abun da nake so da Allah mutane su dan fahimta akan wannan mas'alar, da farko dai za mu ɗauki wai zancen da shi Malam Idris Abdulaziz yake ƙoƙari ya kawo, duk da akwai wata maganarsa a gaba ina ji da na so ka saka mun ita a kanta ne sai in bijirar da raddi da nake so in masa akan mas'alar.
Wanne kenan?
Eh, akwai wasu zantukan da ina ji ya sake a inda ko kuma ina ji ko wannan din ne dama.
Oh. Eh, wannan kenan.
To shi kenan, to ba damuwa. To wannan abin da nake so in gwada masa akan matsalar, yana so ya tabbatar wa duniya kamar wannan mas'ala ce wacce take nuna dama kamar duniyar tana tafiya kawai akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yan wuta ne. Saboda haka yanzu duk wanda suka zo suna cewa yan aljanna ne ko suke musun wannan, kamar kenan ba a wajen Ahlus sunna suka yi karatu ba. To da farko dai zan bijirar da dalilan da yake ƙoƙari yana gani kamar yana da dalili akan haka wajen tabbatar da iyayen Annabi suna wuta. Yana gani kamar yana da dalili a irin nashi ruɗanin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko dai yana ja wannan ayar da Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghuta faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana akibatul mukaththibin. Wato lokacin da ake batu kan iyayen manzon Allah suna daga cikin ahlul fatra, suna daga cikin wanda ahlul fatra ne, wanda ba a tura wani manzo da ya musu gargaɗi suka ce ba su yadda ba, ba a aiko wani manzo da ya musu gargaɗi suka ce ba su amince ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya musanta haka ta fiskar waɗannan ayoyin. Yana cewa ai Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce ya aiko manzo cikin kowace al'umma. To tunda Allah ya ce ya aiko manzo cikin kowace al'umma, yana nufin cewa to kenan su ma akwai abin da suke kai su wa'annan iyayen. Kuma Allah ya ce an ibudullah wajtanibu taghut, ku bauta wa Allah ku nisanci ɗagutu, har zuwa ƙarshen ayar. Da inda Allah madaukakin sarki yake cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. A inda Allah yake cewa lallai mun aiko ka da gaskiya kana mai albishir kuma kana mai gargaɗi. Sai Allah yake cewa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face sadda aka samu mai gargaɗi ya tsere a cikin ta, ma'ana face akwai mai gargaɗi a cikin wannan al'ummar. Waɗannan ayoyi yana daga cikin wanda ya kafa hujja da waɗannan ayoyi akan cewa don haka batun cewa iyayen Annabi za a tseratar da su ta fiskar cewa ahlul fatra wanda saƙonni bai iske su ba, wannan ayoyin kenan ya kondemin wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da nake so duniya ta saurara kuma ta fahimta akan wannan, za mu ɗauki wuraren da Malam Idris yake kwatin waɗannan zantuka, sannan kuma mu yi nakadin waɗannan zantuka, sannan mu masu sauraro wanda za mu iya ba su dama su shigo masu tambayoyi a taƙaice su yi sarki zaki. Zan yi roshin ƙwarai da gaske saboda na san lokacin mun ba mai yawa ba ne.
Lokaci ya kai ma. Na'am.
Wa zahabat jama'atun ukhra min ahli al-ilmi ila anna kulla man mata ala al-kufri fa huwa fi an-nar. An samu wa'ansu malaman da suna ganin cewa watan daga cikin ma'abota ilimi cewa duk wanda ya mutu a kafirci kawai su yana wuta. Wanda duk aka samu mai gargaɗi bai je masa ba, ma'ana ko da mai gargaɗi bai je masa ba inda ya mutu akan kafirci kawai to yana wuta. Wastadallu bi zawahiri ayatin min kitabillah, suka kafa hujja da waɗannan zahirin ayoyin, wa bi ahadithin anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wa'yansu hadisai daga annabi. Fa min al ayati allati istadallu biha, daga cikin ayoyin da suka yi istidlali da su, kamar faɗin Allah walal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban aliman.
Sallallahu alaihi
A inda Allah yake ture waɗannan da yake cewa baitin waɗanda suka mutu suna kafurai su kan mun tanada musu azaba wanda yake mai raɗaɗi. Da kuma inda Allah yake cewa innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ika wan nas ajma'in. La'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. A inda Allah ya ce lalle waɗanda suka kafurta kuma suka mutu a bisa kafurci to waɗannan la'anar Allah ya tabbata a kansu da la'anar mala'iku da la'anar mutane duka. Da kuma inda Allah ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban walau iftada bihi, sai ce ulaika lahum azabun alim. Nan ma Allah ya tabbatar da cewa suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Wa ma lahum min nasirin, ba su da mataimaki.
wasallam.
Ma'ana waɗannan koda masu gargaɗi bai je musu ba, inda sun zama kafurai shikenan.
Sai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da kuma ayar da take cewa lalle Allah baya gafara bisa shirkar da aka masa, amma yana gafara a bisa abin da ba shirka ba. Ma'ana abin da ba shirka ba Allah yana gafara a kansa. To kenan ko da gargaɗi bai je wa wannan ba, idan yayi shirka to za a hukunta shi kenan da wannan shirka.
Na'am.
To da faɗin Allah innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, duk wanda ya shirka Allah ya haramta masa aljanna. To idan muka ɗauki wa zahiru jami'i hadhihi al-ayati, idan muka ɗauki zahirin ayoyin nan duka al'umum, akwai gamewa, li'annaha lam wato takhussa kafiran, bata keɓe wani kafiri duna kafirin bai cin wani kafiri ba, sai suka ce dukkan wani nau'in kafiri kawai ya shiga ciki. Sannan daga cikin hadisan da suka bijiro sai suka ce wa min al ahadisi dalla ala anna al kuffara la yu'zaruna fi kufrihim. Sai suka bijiro da waɗannan hadisai da suke cewa lallai kafirai ba a musu uzuri akan kafurcin su bil fatra, da fatara, wai a ce kawai waɗannan ahlul fatra ne, to babu wani uzuri da za a ba su akan haka tun da su kafirai ne. Sai suka kawo wannan hadisi na Muslim ɗin wanda ya kawo a cikin ingantaccen littafinsa, hadisin da ya zo daga Anas ɗan Malik cewa anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina babana? Qala fin nar, ya ce yana wuta. Falamma qaffa, lokacin da ya juya, da ahu, sai ya kira shi, faqala inna abi wa abaka fin nar, lalle babana da babanka suna wuta. Cewa al-Imam Muslim ya rawaici wannan hadisin, har suna ma ganin cewa tunda al-Imam Muslim ya rawaici wannan magana to shikenan ta ƙare. Kuma al-Imam Muslim ya faɗa a cikin littafinsa har yau ya bijiro da isnadi ta kan Yazid ɗan Kisan ko ɗan Kaisan daga Abi Hazim daga Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi, na nemi izinin Ubangiji na in nema mahaifiyata gafara, falam yu'zalli, ba amun izini ba. Wasta'azantuhu an azuraha ko an azura kabraha, sai na nemi izinin sa in ziyarci kabarin, fa adina li, sai ya mun izini. To suka kafa hujja da wannan hadisin har yau. To duka kuma su Idris da ire-iren su wannan maganar ita ce suka ɗauko. Kuma wa mimman zahaba ila anna ahlal fatra alladhina matu alal kufri fin nar, kuma daga cikin waɗanda suka tafi akan cewa su ahlul fatra wanda suka mutu akan kafirci suna wuta, sai suka bijirar da irin su al-Imam an-Nawawi kamar yadda ya zo a cikin Sharhu Muslim, kamar yadda akan haka Qarafi ya hakaita. To sai dai abin da nake so duniya ta fahimta a wannan maganar, wa ajaba ahlu hadha alqawli an qawlihi ta'ala wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wannan ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kunna mu'adhibina, ba mu kasance masu azabtarwa ba hatta nab'atha rasula, sai mun aiko manzo. Sai suka ba da amsa akan wannan ayar fiskoki guda huɗu, zan bijirar da shi a gurguje. Fiska ta farko suka ce anna ta'dhib al-ma'na fi qawlihi ta'ala wa ma kunna mu'adhibina al-aya inna ma huwa at-ta'dhib ad-dunyawi. Sai suka ce ai wannan azaba ce kawai ta duniya ake magana, ma'ana wa ma kunna mu'adhibina, kamar yadda aka halakar da Adawa, aka halakar da mutanen Annabi Salih, aka halakar da mutanen Annabi Lut, aka halakar da mutanen Annabi Shu'aib, aka halakar da mutanen Annabi Musa da makamantansu. Dukkanin wannan halakar wanda aka yi, ai an turo musu masu gargaɗi da suka ƙi amsawa sai aka halakar da su. Kenan waɗannan su ne ake cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wataƙila an fahimci maganar. So saboda haka su ba suna batu akan abin da ya shafi lahira ba kenan.
Sosai sosai.
Kaga su sun toge yawa maganar duniya ne.
Lahira, suna batun duniya ne.
To da farko abin da nake so, wannan ita ce fiska ta farko da nake so mutane su ɗauka lokacin da suke ƙoƙari su yi martanin wannan aya da take cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Sannan fiska ta biyu, abin da suka faɗa suka ce anna mahallal udri bil fatra albansus fi qawlihi wa ma kunna mu'azzibina wa amsalha fi ghairi al wadih alladhi la yakhfa. Duk da wannan fiska kusan ma fiska ce wacce idan muka duba a cikin fiska ta uku za ta iya fito da ita a fili, cewa anna indahum baqiyatu wato inzarin mimma ja'at bihi ar-rusul alladhina ursilu qabla nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka Ibrahim wa ghairihi, da faɗinsa wa annal hujja qa'imatun alaihim bidhalika wa jazama bi hadha an-Nawawi fi sharhi Muslim. Ma'ana dai abin da suke so su faɗa a nan shine Ai waɗannan mutane har a yanzu waɗanda suke duniya, suke raye a duniyan, akwai dama a musu wannan gargaɗin. Idan aka turo wanda zai musu gargaɗi, to shine kaga an yanke musu uzuri, idan ba su bi wannan gargaɗin ba ake halakar da su. To inda nake so in ɗaure maganar da inda nake so in fitar da maganar a fili shine a fiska ta huɗu kawai, a inda yake cewa ma ja'a min al ahadith sahiha anin nabi sallallahu alaihi wasallam anna ba'da ahli al fatra fin nari, cewa shashin wasu daga cikin yan fatara suna wuta, kama kaddamna ba'd al ahadith, sai ce kamar yadda muka gabatar da shashin wa'ansu hadisai, shine wancan hadisan da muka kawo inna abi wa abaka finnar da shauransu. To na bijiro da abun kusan a dunkule, a dunkule saboda lokaci.
Eh, shai lokaci. Na'am.
To da Allah a saurara saboda a ji amsa a taƙaice sai mu tsaya. Wa ajabal qa'iluna bi uzrihim bil fatra an hadhihi al wajh ko al wajh al arba'a. Wannan fiska guda huɗu da aka kawo su, bari mu dan warware su a taƙaice. Fa ajabu an al wajh al awwal huwa kaunu at-ta'dib fi qawlihi wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan, cewa wai ai wannan azabar duniya kawai banda ta lahira shine wa ma kunna mu'adhibina take nufi. Cewa inna ma huwa at-ta'dibu ad-dunyawi duna al-ukhrawi min wajhaini. Al-awwal, za mu fitar da fiskoki guda biyu akan wannan. Annahu khilafu zahiril qur'an, wanda duk zai ce wannan azabar ta duniya kawai ta saba wa zahirin alqur'ani abun da ya faɗa. Li'anna zahiral qur'ani intifa'u at-ta'dibi mutlaqan, saboda shi alqur'ani ya kore azabar duka da duniya da lahira, bai ce duniya kawai ba. Fa huwa a'ammu, kuma wannan shine yafi gamewa min kaunihi fi dunya akan cewa a duniya kawai. Don haka wa sarful qur'ani, kawar da alqur'ani an zahirihi daga zahirinsa mamnu, wannan an hana, illa bi dalilin yajibu ruju'u ilai, sai in an samu dalili da za a koma zuwa gare shi na cewa wannan fa azaba na duniya kawai ake magana. Idan babu wani dalili a nassin alkur'ani da ya ce wannan azaba ce ta duniya kawai, to za a ɗauke shi akan am ɗinsa ne. Sannan fiska ta biyu, annal qur'ana dalla fi ayatin kathiratin an shumuli ta'dib. Alqur'ani ya nuna gamewan wannan azabar duniya da lahira, Allah ba zai azabtar ba. Idan aka koma wa'insu ayoyi da yawa za a tabbatar da haka. Kamar faɗin Allah, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. A inda Allah yake cewa duk lokacin da Allah ya zo jefa wasu a cikin wuta, masu gadin wutan sai sun tambaye su, mai gargaɗi bai je muku ba? Idan sun ce bala, yawa, qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya je mana, to shine kuma kaga sun samu kuɓuta kenan. Wato daga nan kai kaga za a iya azabtar da su kenan.
Na'am.
To kaga wannan ayar. Sannan sai fiska ta biyu, idan muka ɗauki wanda suke kawo wannan magana ta al-Imam Nawawi da abun da ya karkata zuwa gare shi, wanda al-Imam al-Abadi wanda shi ma ya tafi akai, wa huwa qiyamul hujja alaihim bi inzarir rusuli alladhina ursilu qablahu sallallahu alaihi wasallam bi annahu qawlun batilun bila shakka. Abun da suke faɗa, waɗanda suke cewa ai wai an turo Annabi Ibrahim da shau, akwai annabawa da yawa da suka zo, to waɗannan annabawan da suka zo ai sun isar da wannan saƙonni wa al'ummu, to wannan saƙonnin manzannin ya ishi waɗannan mutanen, ma'ana ya zama na cewa kamar saƙonnin da aka aiko dukkan annabawa zai zama kenan waɗannan saƙonnin kamar ya iski waɗannan ahlul fatra ɗin. Wato in ka fahimci batun da suke faɗa, kamar misali idan ka ɗauki Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim wanda ya zo da la ilaha illallah, da annabawa da yawa da suka zo da la ilaha illallah da shauransu, to ahlul fatra sun samu wannan da'awan. To ga ayoyin da suka warware wannan maganar. Ayoyin da suka warware wannan maganar cewa an musu gargaɗi a bisa harshen waɗannan manzannin, shi idan muka koma cikin Alkur'ani za mu tabbatar da ba haka ba ne maganarsu. Saboda Allah yana faɗa a inda yake cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Ai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kayi gargaɗi wa mutane waɗanda watan ma unzira aba'uhum, ba ai gargaɗi wa iyayensu, fahum ghafilun, alhalin suna rafkane. Wato an turo annabi don ya ma waɗannan da ba a yi gargaɗi wa iyayensu ba. Wato kaga ashe kenan wannan ayar ta tabbatar da cewa dama ba a musu gargaɗin ba, ba a kira su ba kenan.
Na'am.
Kamar yadda wannan ayar kowa ya san akwai ta, a duba cikin suratu Yasin.
Shai lokaci. Na'am.
To magana ta kusa da na ƙarshe, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa da ya ce alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara bal huwa alhaqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Nan ma kaga aya ce ta Alqur'ani da Allah yake cewa litunzira qauman ma atahum min nadhir, kai gargaɗi wa wasu mutanen da mai gargaɗi bai je musu ba. To kaga ashe kenan idan mai gargaɗi bai, wallahi sarki zaki, akwai ayoyi fa da yawa waɗanda suke nuna kamar yadda Allah yake cewa wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Kaga duka waɗannan ayoyin suna tabbatar da cewa kenan akwai waɗanda lalle gargaɗin bai je musu ba.
Bai je musu ba.
To waɗannan su ne alul fatara, kuma Allah baya azabtarwa sai ya tura waɗannan masu gargaɗin. To saboda haka a bisa wannan zan ɗaure magana na sarki zaki da cewa dukkan wani hadisi da wani ya ɗauko akan cewa iyayen annabi suna wuta, wannan hadisin mai rauni ne, wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin ba a aiki da shi saboda yayi karo da nassin alqur'ani, yayi karo da ayoyin alqur'ani da suka tabbatar da ba haka ba. To tunda an samu ayoyin alqur'ani, kaga ba za a karkata kan dukkan wani hadisi da kake gani ya inganta ba. Shi yasa a darasin da ya gabata ai mun bijira, in baka manta ba sarki zaki, mun bijiro da waɗannan hadisan da aka yi ta, kamar yadda Malam Idris yake ƙoƙari ya ce a sababin wancan ayar ma kana lin nabi wallazina amanu ayastaghfiru lil mushrikina, cewa ai sababin ayar akan annabi. To ruwayan da ta zo a cikin Sahih Bukhari ta ƙaryata haka, ta ce ba akan iyayen annabi ba, akan Nana Amina ba ne. Kuma ruwayar Muslim ba za ka fifita ta akan na Bukhari ba, ko da za ka ɗauko wannan ruwayan, balle ma ba wanda ya ɗauki ruwayan Muslim ya kafa hujja da ita akan sababin saukar ayan, sai dai wa'incan hadisai da muka warware su muka tabbatar wa duniya duka rubabbun hadisai ne, duka rubabbun hadisai ne, su ne aka kafa hujja da su akan wai sababin saukar ayan akan Nana Amina. To lallai duniya ta fahimci hujjojin da suke kafa, wato suke ɗaukowa, wallahi rashin sani ne kawai. Inda sun sani kwata-kwata ba za su faɗi wannan magana ba.
Amma shayi Masha Allah, shai lokaci.
Na'am. To ba laifi.
Jama'a ku haƙuri kamin mu fara tambayar, za mu da kira biyu kawai, ku haƙuri saboda lokaci.
To babu laifi, babu laifi. Na'am.
Amma kamin haka ni zan fara wannan tambaya, ku haƙuri.
To babu laifi.
Bayan na da mutane biyu. Shayi, kaman kan da ya kawo aya ya ce wannan aya ta sauka akan Nana Amina.
Eh.
Gabanin Nana Amina ta zo duniya, Allah ya mata rahma. Mun ga misali zan bayar. Misali. Ai Namrud ko ba haka ba?
Na'am.
Ai kamun Allah ya masa azaba ya nuna ga azaban da masa, an nuna ga laifuffukan da yayi, ko ba haka ba?
Ƙwarai. Barakallah.
Fir'auna an gwada ga laifuffukan da yayi, sannan Allah ya ce zai masa azaba. Sannan ma bayansa hatta cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna ga laifukan da zai wa kafuran wanda suka yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma ga laifuffukan da suka yi. Shin akwai inda Allah ya taba nuna zai azabtar da wani kan Allah bai nuna ga laifin da yayi ba? Akwai haka? Saboda an ce wai ga ita ga wani laifi ta yi.
Sarki zaki, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Eh, haka ne. Ai haka maganar take.
Na'am.
Shi yasa kullum ma abin da muke gaya wa ai masu faɗan haka, mukan ce waɗanda duk ake ta faɗan, daga wanda ya bauta wa gunki sai kuma wanda ya bijire ya aikata laifi iri kaza.
Na'am.
Da Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Nana Amina, dukkaninsu me suka aikata da za a musu wannan azabar?
Na'am.
Har yanzu ba su faɗa ba ai, har yanzu ba su kawo ba, su kawo laifinsu.
Na'am.
Ba wanda zai iya kawo ya ce ga laifinsu, su kansu da suke waɗannan surutayyan babu wanda zai iya kawowa. Kuma da gaske ne sarki zaki, zaka ji ko Allah ma yana faɗa innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartum am lam tunzirhum la yu'minuna, misali kafaru, ko kuma Allah zai faɗi laifin mutum sai ya faɗi ga sakamakonsa. Galibi a cikin Alkur'ani haka ne. To abinda nake so mutane su fahimta yau, idan da akwai ruwaya da aka samu cewa mahaifan annabi, kuma a samu da sunan Nana Amina ko da sunan Abdullahi, gashi sun bauta wa gunki, kuma wallahi in zaka kawo mun, ka kawo mun a nassance, ka kawo mun ayan Alkur'ani da ya tabbatar da cewa sun bauta wa gunki, ka kawo mun hadisi da zai tabbatar da cewa sun bauta wa gunki, ka kawo, domin waɗannan su ne dalilai da za mu iya riƙa ya zama dalili. Amma dukkan wani abin da wani zai nakalto ya raba musu, wannan ka za mu ce maƙiyansa ne, maƙiyan iyayen annabi ne.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wani ne ya rubuta mini cewa ai ana da Fir'auna, wai akwai Fir'auna da yawa. Shi nace in an ce masa Fir'auna, ai ko da yawan su ne ana nufin Fir'auna Annabi Musa wanda ya ce fa ana rabbukumul a'la, da shi To da shi Qur'ani yake, ba da sauran Fir'auna.
Eh, ƙwarai da gaske. Very good, very good. Yawwa, ai duka waɗanda aka amba kuma, Sarki Zaki, fa abunda nake so duniya ta fahimta anan. Su fa waɗannan kamar irin su Fir'aunan ma da ake ta magana, ai Alkur'ani ne ya ambace su karara. Shi yasa a cikin Alkur'ani ne ya ambace su karara. Ai shi yasa kamar misali batun da nake faɗa irin su, me yasa ba za su je su ɗora kamar in suna so su faɗi ya kamata su ce Abu Lahab ake nufi a cikin inna abi wa abaka finna.
To, In an ce Qur'ani ya wannan aya ya sauka kan iyayen mahaifiya na sallallahu alaihi wasallam kamar kan da shi ya zo ya faɗa.
Kana ji, Sarki Zaki?
To, me yasa Qur'ani kuma bai ai Qur'anin kamar kan da Qur'ani ya faɗa kan laifuffukan waɗanda suka zo gabaninta shine ita nata ko na Sayyidina Abdullah ne aka kasa faɗa, amma waɗanda suka zo gabaninta su an faɗa nasu, she nasu ne kawai aka kasa gida kasa faɗa.
Very good, very good, very good. Ai Sarki Zaki, bari in gaya maka, shi yasa nake cewa ba ta inda za su iya fidda kansu daga wannan batu.
Allah ya saka.
Babu. Eh, babu. Allah ya riga ya faɗa a Qur'ani kuma mun imani da waɗannan ayoyin. Kuma dukkan ayoyin da suka karanto a kansu zama dalili a wajensu, kamar misali cewa mun aiko manzo cikin kowace al'umma, wannan abin da ake nufi dama mana haka ne, Allah ya aiko manzo cikin kowace al'umma mana, haka ne mana. Yawa, to amma ba shi yake nuna kuma daga cikin wata al'umman akwai wanda gargaɗin bata same su ba, saboda waɗansu ayoyi da aka samu sun toge sun keɓe haka.
Masha Allah. To, Shek, mun gode. Shai To mun gode, bari mun zo kan wannan.
Yawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kola kan TikTok. Kola kan TikTok.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Eh, sunana Yawo Inusa, amma na mun lakabi da Abu Minal Zabo.
To masha Allah, Abu Minal, kana tare da Sheikh Ahmad Imam Bauchi a wannan layi.
Sheikh Ahmad Imam, barka da zuwa, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin, amin. Amin, amin.
Abinda nake yi ma masu ƙoƙarin cusa iyayen Annabi a wuta shine a ture komai ma. Shin wai wannan dage da suke na dagewa da lalle sai iyayen Annabi sun tafi wuta, mu menene karuwar mu da son jin wannan?
Allah saka maka.
Me abin sanar da mu?
Gaskiya ne.
Menene ci gaban mu a duniyar musulunci? Cikin da suke against din musuluncin a gare mu, shin idan suka ji wannan abun ci gaban mu ne ko kuwa? Yaya abin zai kasance in a ji cewa a iyayen da suka haifan mana, wanda ya zama ceton mu duniya da lahira, iyayensa ba su samu wannan rahamar ba, wanda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da
Gaskiya ne.
Jojo.
cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga dukkan talikai.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan malam.
To amma me yasa kowa zai iya samun wannan rahamar banda iyayensa?
A wasa ba fa.
Sannan menene ribar su ta dagiya akan lalle sai iyayen Annabi su ta huta?
Gaskiya ne.
Kola ya kuri tsaya.
Gaskiya ne.
Kola ya kuri tsaya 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 maganar ka. Malam, wallahi maganar kola na yawan lafiya.
Na.
Akwai wani malami da yake sa iya da sallallahu alaihi wasallam shi daga da ya taba wani wa'azi shi na so shi, amma wallahi tun wannan rana shi na ji kaman ba na son ma ji muryansa.
Eh,
Saboda ya taba wani wa'azi na so shi yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba kutunture ya sunan shiga aljanna, Annabi wato itace ma ka ce Annabi ya ba shi aljanna, amma iyayen shi ka ce ka yarda Annabi ya ba wa itace aljanna, amma iyayen shi ka zo kana sa su wuta nan.
haka ne. Eh. Eh. Eh.
Na'am, kola, muna jin ka.
Kwarai da gaske.
Sarki Zaki, shine nake so a tambaye su don Allah.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tseratar da duniya baki ɗaya. Amma yanzu abin da ya gagara iyayensa.
Kwarai.
Allah. To insha Allah bari malai babu amsa insha Allah.
Iyayensa. Eh, wannan
Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya
Wato
kari Ubangiji ya ƙara ɗaukaka.
saka. Na'am. Dan malam mun gode, dan malam Joseph.
Wallahi
To bismillah shek.
To alhamdulillah, wannan kola da ya shigo lalle yana da basira ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma zantukansa suna kan hanya.
Wato abin da yake bashi mamaki ga shauran mutane da shauransu duka suna ta samun albarkan annabi. Amma kuma wai iyayensa ne za su kasa samun wannan rahama din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah da ya ce lalle ba mu aiko wa face ka zamto rahama ga talikai duka. Annabi da za a zo a bashi daman ceto ranar gobe kiyama a ce sai ya wadatar da shi, sai ya ishe shi. Amma duka wannan sai ya tsallaka iyayensa, kai ya je ya cece ka kai da iyayenka, kai da iyayenka da kai, sai ya tsallake nashi iyayen.
‘Yan gata kenan. Eh.
Wannan wani irin wallahi, wato sarki zaki, wato ka san wannan abu wallahi kaga ya saba wa hankali.
Na'am.
Bayan ya saba wa hankali, ya saba wa ilimin ma.
‘Yan gata ne ke yi. Haka ne?
Duk da wasu masu faɗan wannan maganan suna cewa wai batu ne na ilimi, wai abin da suke faɗan batu ne na ilimi.
Na'am.
To abin da nake so su gane, wannan ya saba ma da ilimin.
Eh.
Eh, ni na faɗi wannan maganar kuma ina da hujja da yasa nace ya saba da ilimin.
Na'am.
Sannan kuma ya saba da hankali. Ya saba da hankali, hankali ba zai ɗauka ba. Sarki zaki, wallahi babban tsarkake manzon Allah tsarkake iyayensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babban cutar da manzon Allah cutar da iyayensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kana so ka gane mai tsarkake manzon Allah, kalli wanda yake tsarkake iyayensa. Idan kana so ka gane mai cutar da manzon Allah, kalli wanda yake taɓa iyayen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai faɗa dangane da wanda yake cutar da manzon Allah ba. Kai kana gani sarki zaki, wanda ya taɓa iyayen annabi bai cutar da annabi ba?
A wallahi cutar da iyayen.
Ba fa iyayen annabi ba, nace wanda ya taɓa iyayen annabi bai cutar da annabin kai tsaye ba?
A ya cutar da annabi sosai sosai. A ke kaza iyaye na ka cutar da ni.
To, sarki zaki, saboda haka waɗanda suke faɗa wallahi.
Ka sosai. Akwai wani mara kunya shayi wallahi da na ga yake ta zage-zage kan kowa ya zo wani abu shayi, ni dai gaskiya kowa ya sani kan Facebook ba za ka taba ni ka wuce ba. To amma da na fahimci wannan wawa ne shi zagin iyaye ba, saboda akwai lokacin da ya zo ke yin maganganu shayi akan iyayensa ba.
Eh, ƙwarai.
To wallahi shayi da ya zo yake magana a kaina da na duba shi a wannan wawa ne. In na yi masa wani magana wala Allah iyaye na ya bari ya wuce.
A wannan
Saboda na tabbatar da zagin iyaye na wallahi ba abin da zan yi masa in huce.
ne haka ne. Haka ne.
Sai ta kawai da ba to balle a ce wai an taba iyayen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai da annabi da annabi yake.
Haba.
Na'am, Allah ya saka.
Wallahi abun akwai abun takaici ƙwarai da gaske.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am kola, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Yahaya daga Saudiya.
To masha Allah, Malam Yahya kana tare da Sheikh Ahmad Imam kan wannan layi.
Ina gaida ku da fatan alkhairi, ina gaida ku da fatan alkhairi.
Masha Allah, muna amsa da fata alkhairi Malam Yahya.
To babu laifi.
Wallahi malam da kai da sarki zaki, ni ban ga ba kawai wanda Allah ne ya tsinewa ni a gona nake gani kawai ya dage akan ya kai uwayen annabin nan mutane. Ban ga ba dalili ko na hankali ko na ilimi ko na
Haka.
Wayyo Allah ya saka maka.
komi ba.
Hakan.
Allah ya saka maka Malam Yahya.
Na tsinan ne yake yin wannan abun.
Na'am, Allah ya
Eh, haka Ibn al-Arabi ya faɗa.
Wallahi lokacin ta kariyar kanta.
Maganar da Ibn al-Arabi ya faɗa kenan.
Wallahi ta kariyar kanta wani lokacin in na ga abin da ake karewa din, kariyar kanta huta take daga raina in huta daga Facebook din ma gaba ɗaya.
Allahu akbar. Kaga imanin wani ko? Na'am.
Haushi haushi kawai gaba ɗaya da wanda ma ke karewar wani lokacin shi kansa in na kalli abin da ya sake karewa in kasa sauraron shi kansa din.
Amma Malam Yahya Allah ya saka ma imanin ka kenan wallahi, kuma Allah ya saka maka da alkhairi ka.
Haka ne.
Amma ka gane Malam Yahya, in aka bar magana aka
Sosai ma.
Na
yi shiru, kaga a da ana karanta larabci ko ba ka ba, ba lalle ba ne ni da kai ma mu ji, muna musulma mu fahimci larabcin. Ka gane?
sosai sosai sosai.
To aka zo ana Hausa, na rasa da Allah akwai wanda muka daɗe muka zo ma muna program da shi kwanaki. Ban taba sanin ba musulmi ba ne, Krista ne. Shi da ranar da shi da kansa ya gaya min ai shi Krista ne. Amma fa wallahi Hausa shi ma fi nawa.
Wallahi abun akwai tashin hankali malam.
Good. To yanzu kaga an zo an samu wallahi akwai wani Krista ne, kai wani ma bature ne. To ya fi ni da kai fahimta kuma da karanta ma Qur'anin ma. Ya kuma fassara.
Hakan.
Sosai sosai sosai.
Ka gane? To amma akwai wani shi ya karanta ya fahimci abin da yake nufi ne, na ransa da Allah da Nabi ya zo ya sa abin da yake, Amma dan ya rusa maka addininka, to ya zo yana maimaita ire-iren irin ababa haka.
Haka yake, sun fi
Shi ka ga malami wannan kana ganin shi da rigar malami ko malami ne, kuma gaskiya malami ne, ya iya Qur'ani, ya iya hadisi, amma wallahi irin karatun da yake maka, na rantse da Allah babu komai sai dai kai yana sa maka shubha a cikin zuciyarka na rena Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Duk abin da duniya take tafiya yanzu da shi kenan.
Kuma ya sa abin da yake yi. Shi yasa kaga kariyar da su Malam Ahmad su ake fitowa ake zuwa ake yin nan ya zama dole ne, ya zama dole ne wallahi.
Wannan ita ce babban abin, saboda ya zama dole, ya zama dole,
WhatsApp ba kamar ana so amma zama dole ne. Shi yasa kaga
dole ne kawai.
Wato
Amma malam ya ka gama maganar ka?
wato
Eh, na gama, ina muku fatan alkhairi. Allah kuma kare mu daga
Allah ya saka maka da alkhairi.
yau kuma ya dan tsaya, ya
sharrin
Mun gode, mun gode.
dan tsaya in dan ƙara haska masa wani abu, ya dan tsaya in ƙara haska masa wani abu.
Okay, malam ya yanzu malam ka tsaya, bismillah malam.
Na'am.
Kuma dan uwa wanda ka kira a yanzu, ka san hikimar da yasa idan
Oh, network malam, jama'a ku haƙuri, malam zai dawo yanzu network malam.
Na'am. Eh,
Ah, tun da malam ya shi ne kira na ƙarshe, ba za mu ɗauki kira ba kuma ku yi haƙuri. Masu kira kowa ya haƙuri saboda Allah. Kuma network malam ya samu matsala a nan. Yana da ban mamaki gaskiya. Kan maganar Malam Yahaya shi baya ma son ma ya ji.
akwai tashin hankali.
Kuma wallahi gaskiya ne, wannan shine ma imani.
Wallahi.
Wannan shine imani ma sosai.
Wallahi tashin hankali ne, tashin hankali ne kawai, wannan ƙarshen duniya ne kawai.
Allah dai gyara. Kaga malami wai ya dage.
Amin ya rabbal alamin. Wai ya kai uwayen annabi.
To mun gode malam ya bari mu sallame ka saboda malam yana da matsalar network. Eh, mun gode, mun gode.
To ina gaida ku da fatan alkhairi.
Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode. Kamun malam ya dawo minti ɗaya, barin ba wani ɗaya kan TikTok dama. Insha Allah kamun malam ya dawo. Ko ya haƙuri, ba zan bai kira ba kuma. Shi na TikTok ɗin nan kamun malam ya dawo. Lokaci na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola, ya sunan ka daga ina ke kira? Lafiya kalau, ya sun.
Ni Muhammadu ne, ƙasar Libya.
To masha Allah, muna tare da kai nan.
Ina muku fatan alkhairi.
Muna amsawa.
Allah duk wanda yake yana iyayen aljanna yana kuta kaf Allah ya gana da shi kawai.
Amin, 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 amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Wallahi ina muku fatan alkhairi. Duk da ba Hausa ba ne.
Mun gode, mun gode. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode sosai, mun gode. Har yanzu ina jiran malam ya zai mana addu'a. Josaki dan malam kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Shu'aibu Muha ne daga ƙasar Cameroon.
To masha Allah, malam Shu'aibu, kana tare, muna jin ka.
Don madalla. Ya ga malam ya sauka.
Eh, network ɗinsa ya samu matsala.
Eh, daɗin ta yana nan, da samu dama zan yi magana, to daɗin shi dai a ce yana nan.
To masha Allah, muna da jin ka.
Eh, alhamdulillah, abin da nake so in gaya in faɗi akan wannan matsala.
Sallallahu alaihi Eh,
Malamai waɗanda sun kasa, kasassu wanda sun kasa
suka kasa ne.
su fahimtar da almajiransu.
Na'am.
To wannan abun ne wannan suka samu ya zama musu kamar takobi ta ainihin wato sukan wasu.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Matsala ce wadda malamai su tattauna a kanta.
Mm.
Ba yau ba, ba shi ba. Me yasa a lokacin da malami zai zo ya tattauna akan wannan matsala ba zai iya ya kawo maganganun malamai? Sai a kawo jahilai, a turo jahilai suna ta zage-zage.
To.
Kaga wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ne wanda mutum zai zo almajiri wanda ko kuma jahili ya zo yana zagin mutane ba.
A bai dace ba. Zagi ne bai dace.
Kuma mun ji malami ya kawo magana Imam Suyuti. Wanda idan ka buɗe bidiyo ga littafin shi. Ka gane shi. In ka buɗe littafi bidiyo ga littafin shi. Imam Suyuti. Kaga ga shi. Wannan littafi na Imam Suyuti ya kawo bayanai daban-daban daga ciki. Shi ma a ciki ya kawo abin da yake malamai abin da suke fada. Malami kaza ya ce kaza, malami kaza ya ce kaza, malami kaza ya ce kaza. Amma kai yanzu in ka zo sai ka ce a'a, duk wanda ya ce kaza ya yi kaza. Duk wanda ya ce kaza ya yi kaza.
Kola, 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 Allah ya saka maka da alkhairi. Saya tsaya ka ji. Saya tsaya ka ji. Kola, kola, kwatar da hankalinka in kana magana ba fai, kwatar da hankalinka, malam ya zo. Ka gane, ni na baka lokaci. Amma in ka ce muna kaza, kaza, me kazan, me kazan, shi nake son ka buɗe mana. Ka gane? Ka ce kuma wani ya zo ya yi zage-zage, da ka fara maganan ka kwatar da hankalinka ka ja ban da lokaci, amma kai na baka lokaci, kwatar da hankalinka. Fara maganan ka.
In har za ka ban lokaci, Daidai sosai ma.
kwantar da hankali. Shi ya sa kwantar da hankali.
Abin da nake fara shi ne, nace malaman da suka bar jahilai suna zage-zage, suna ridda. Don saboda wasu sun yi ridda. Don duk wanda ya ce ko Alkur'ani ne ya ce shi ba zai yarda ba. Kaga wannan ridda ne.
A wannan ko Alkur'ani ne ya ce ne wannan.
Me ya kawo haka? Malamai da suka kawo haka. Mas'ala ce aka kawo, ka faɗi gaskiya akan abin da annabi ya faɗi. Ka faɗi gaskiya akan abin da malamai suka faɗi. Amma ka ce wani malami ne ya faɗi ko wata ƙungiya ta faɗi, alhalin ka san cewa akwai hadisi, ka san cewa akwai sabanin malamai. Kaga wannan cin amanar al'umma ne.
Yawa, assalamu alaikum.
Al'umma ne. Malamai sun ci har sun sa
amanar
Yana da kyau in fahimci inda ya dosa. Assalamu alaikum.
Kola, kola, kaga har yanzu ba mu fahimce ka ba, yanzu fahimtar da muke so ku fahimce. Kai kana nufin cewa iyayen na sallallahu alaihi wasallam suna wuta.
Cikin wannan matsala ni ce.
Assalamu alaikum.
Ce akwai malamai waɗanda sun tafi da gundarin bakin hadisi cewa iyayen annabi ba su musulunta ba.
Okay.
Duk kuma wanda bai musulunta ba, akwai wanda suka ce a'a, mutanen annabi ahlul fitra ne. Kenan tun da ahlul fitra ne suna cikin mashi'a. In ma Allah ya yahe musu ko Allah ba zai yahe musu ba. Ka fahimta da kyau? Akwai wanda suka ce a'a, sun yi tawakkufi akan wannan maganar kin. Shin don me malamai nace don me malamai ba za su doko ire-ire waɗannan zantuka su saya tsakaninsu da Allah su yi bayani? Amma su sai su kawo ɓangare guda suna suka har su kai inda yau kaga abin inda ta kai mutane. Ba wani abu ba ne son
Assalamu alaikum. Sarki zaki.
Amma kola, ka Kai ba mu san matsayinka ba fa.
Ya dan tsaya.
Kai ba mu san Me matsayinka?
Sarki zaki.
Ni yanzu matsayina, in kana so zan baka lamba ta.
A'a.
Shi malamin da ya zo ya tattauna, ina zuwa dai. Malamin da ya zo ya tattauna, za mu zo mu ɗebe lokaci mu tattauna.
A'a, ai ba muƙabala wannan, ai wannan kan wannan lamari, ai ni ba zai muƙabala ba zai da ai muƙabala.
Sarki zaki, ka dan tsaya in tambaye shi, yayi haƙuri.
Musan ba Ba mu gane matsayinsa ba.
Ka dan tsaya in tambaye shi.
Yanzu ba.
Sarki zaki.
Eh, me mawkifin ka? Sai ya kuri na zuwa. Me mawkifin ka?
Masayina dalilai, ka gane ko? Ni masayina dalilai ne, don kawo mishi dalilai wanda za su gamsar da shi.
Eh, me
Malam.
Dalilan da za su sa mutane suna hita daga cikin musulunci ba suna zagin sunansu. Amma dalilai ne zan sa in kawo. Cikin wannan littafin da yake cewa na Imamu Suyuti gashi, zan kawo mishi bayanai da ka buɗe kamera kowa ya gani. Ka gane shi?
Sai ka buɗe kamera.
Assalamu alaikum. Sarki zaki.
Na kola.
Ya dan bari da Allah ya dan masa tambaya, yayi haƙuri.
Lokaci da yawa ba mu gane matsayinka matsaya. Bari malam yayi magana. Ya haƙuri.
Eh, assalamu alaikum dan uwa.
Da ka ce Mu zo mu tattauna da shi. Ai magana ya
Ka tsaya mana kai.
A kola, ai
Mai magana ka saurara mana, kana magana kawai kana ihu.
ya haƙuri, ai ina haƙuri kola, ina programs, ina a muƙabal, don Allah kolan ga bai bisa.
Ex-Brian.
Ka saurara mana.
Ya haƙuri kola, ina muƙabaloli da yawa da malluma, amma kan wannan matsayin iyayen sallallahu alaihi wasallam ni za a je malami a ce wannan suna wata wannan ba su, ai ni ba zan yi wannan ba.
Kai,
Gara mana da nice.
Sarki Zaki, dan Allah wannan ya tsaya, ya tsaya, yana ta surutu.
Kola, ta gane matsayin ka, tsaya malam yayi magana.
Kana ta ihu kawai kai ba me hakan.
Bismillah malam.
Malam ya zo.
Malam na nan tun da zu. A ce sa malam na yasa ce.
A katin mai da ne.
Ka fito kana ta magana, kana ta surutu, ba a fahimta ma me kake.
Malam da malam ya zo nake ka maimaita magananka.
Da Allah duba ɗan uwa.
Kana ta maimaita.
A to ban ji ba da kyau, bari in sa microphone in ji da kyau.
Okay. Wannan
Malam Ahmad, salamu alaikum.
kola ya ji, bismillah malam, bismillah Malam Ahmad, muna jinka.
Malam Ahmad, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Bismillah Malam Ahmad.
Salamu alaikum.
Yana ji na?
Malam, salamu alaikum.
Yana ji na?
Kola kana ji Malam Ahmad?
Malam Ahmad, salamu alaikum.
Eh?
Wa alaikum salam kola, kana ji?
Ni ina jin ka amma ban ji Imam.
Okay, ya in kai shiru, inda kai shirun da ka ji shi, in kai shirun ka ji shi. Bismillah malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, da Allah ɗan uwa ka ɗan saurara ka fahimci maganar da ake batu a kai, kuma yana da kyau da Allah ka natsar da kanka, ko da kana da wata fahimta a yau akan iyayen annabi, ta yi gobe ka janye, ka fahimci magana na. Yawa, so saboda haka, yawa abin da nake so da kai, matsayarka a kansu kana ganin kai ma a yanzu iyayen annabi ‘yan wuta ne ko ‘yan aljanna ne, ko ka yi tawakkufi kai baka ce ‘yan aljanna ba kuma baka ce ‘yan wuta ba.
Na jin ka. Yawa, Malam Ahmad.
Eh, ka faɗa mun direct kawai, ka yi haƙuri ka faɗa mun direct kawai.
Malam Ahmad, Malam Shu'aib, Malam Ahmad ya yi maka tambaya. Tambaya uku ya maka, kana kan iyayen sallallahu alaihi wasallam an wuta ne? Ko dai kana kan kai a baka sa su ta baka sa su aljanna ba? Ko dai me matsalanka, me matsayinka?
Ko ‘yan aljanna.
Abinda nake so in kawo ni in Malam Ahmad ya yarda mu zo mu tattauna akan wannan.
To a'a, yanzu ai tambayan ka in san mawkifinka, ai na san matsayarka ma tukuna.
A nan ce ai ni ba zinan da ba ne zan yarda a zo a zauna nan tunda ya ba zan yarda a zo a zauna nan a tattauna iyaye na yan wuta ko aljanna ba ne she ni.
Suka bar a
A ni ba zai yarda da wannan ba, kawo hujjan ka tunda nan ya
Kana jina ɗan uwa? Da Allah mai magana ne ya ɗan saurare, Sarki Zaki.
kan wannan
eh, ya haƙuri.
Yanzu zan zo in tauna da kai ban san matsayarka ba.
ci akan wannan
Ni yanzu matsayana iyayen annabi ‘yan aljanna ne, duba saurare ni ka ji da Allah ka yi haƙuri.
ci amurin al'umma.
Ni yanzu matsayana iyayen annabi ‘yan aljanna ne, kai fa.
A'a, ina haƙuri yanzu kai ina haƙuri kai magana ga babu fahimta. Ya haƙuri ba mu fahimci maganar ka ba.
Kana ji na?
In Allah ya da aka zo aka zauna su fahimta.
Har
A yanzu maganganun da kuke ta yi muka baka lokaci duka ba ka fahimtar da mutane sai an zauna muƙabala da kai.
ha? Fahimtar ka, kana tsoron faɗan fahimtar ka ne? Kana tsoron faɗan fahimtar ka ne?
A ya haƙuri, mu baka dama ko da mu ajiye ka.
Ku bani dama.
Sarki Zaki.
To an baka dama, an tambaye ka magana ka ce wai shi an zauna muƙabala da kai, ya aka kuma ke zama muƙabala kai, ka faɗa mana kai, in ka faɗa mana yanzu ka gamsar da mun baka dama gamsar da jama'a, ba she an zauna muƙabala da kai ba Allah.
Eh, haka ne.
Abin da yasa ko da ni shigo kuna cewa lokaci ya kai mene mene ina so
She na ce lokaci na ai ina zuwa aiki na mai gani ko ba haka ba, kuma aikin kaina.
A'a, yanzu an baka dama, an baka dama.
She na ce lokaci ya kai ba da tuntuni zan fita, amma in dai kai ne to wallahi na baka dama, ina so ma ka zauna har dare ma ban fita ma, to na baka wannan dama ka gamsar da jama'a muji.
Yawwa. Eh, ka kawo.
A'a, ka saurara da kyau malam. Ka saurara da kyau.
Na?
Dalilin da nice ka saurara ba abin dariya ba ne.
Mena?
To na ji.
Magana addini ake yi. Magana wuta ne ko magana aljanna ake yi, ba abin dariya ba ne. Abin da yasa nice ba mu ba dai bai mina lokaci mu zo mu tattauna saboda
She na ce a ya kuri, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji da kyau, tsaya ka ji.
Duba.
ina zuwa ina wurin
Kamin ka ci gaba zan ƙara maka minti ɗaya, ya kuri.
yanzu misali da aka tattauna ne za mu yi ni da shi awa guda ko ta awa 2 sai in rufe shago, sai in rufe wurin aiki, mu zo mu zauna mu tattauna wanda za mu gamsar da mutane.
Ba ni minti ɗaya. Jinan ba ni minti ɗaya. Na ce ya kuri, kwatar da hankalinka bawan Allah.
Kaga yanzu ya zama mai fama Da shi ko da kwastomomi.
Jinan kana magana ji abin da zan gaya maka, ji abin da zan gaya maka.
Ka gani ko abin da ke so kenan in faɗa kenan. Shi yasa nake so a ce an dai mu da lokaci mu zo
Ya kake magana, kana magana baka ba da dama yi magana. Kwata da hankalinka mana. Na ce ka ji, ni ina muƙabaloli da yawa, duk muƙabala ka san muna yi a nan. Amma wallahi akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsine mini in dai zan zauna da malami wai ayi muƙabala akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta ko aljanna, ni ba dan yi ba. Amma mun baka dama awa biyun da kace, ya kuri na baka dama awa biyun da kace na baka wannan dama yanzu gamsar da jama'a, gamsar wannan, amma muƙabala dai wallahi ba zan zauna ba.
Me yasa Me yasa ka bar malam ya zo to yana yi wannan magana ke?
Ha?
Eh, saboda malam ya zo ya ƙare in aljanna ne ba ƴan wuta ba ne yasa na bashi dama.
Ka ji shi.
Amma kana tsammani wanda zai tabbatar min ƴan wuta ne zan bashi dama? Ban yi.
Me dalili ne?
Eh, saboda ni na tabbatar ba ƴan wuta ba ne.
Me dalilin ka?
Ah, shi ne ce to kai ma me dalilin ƴan wuta ne?
Duba, sarki zaki. Sarki zaki.
Yawa, to ni ka san magana guda biyu ne.
To ka gamsar da jama'a, gamsar da mu ƴan wuta ne, gamsar da mu.
Sarki zaki. Ka faɗa wa mutane me dalilanka, kawo dalilan naka mu ji.
Gamsar, eh, ga yau da dalilin ka gamsar da mu.
Faɗi dalilanka.
Kace ba za ka ba da lokaci.
Nace na baka lokaci,
A'a, yanzu an baka, ka faɗa.
an baka, gamsar da mu, an baka gamsar da mu.
Kana warware kanka da kanka ne.
A'a.
Yanzu ina son ga malam na yana kusa. Ga malam yana kusa.
An baka lokaci, an baka.
Wannan ɗaya, salamu alaikum.
Na ce ka bar dariya.
Wannan irin ire-iren su dan kenan. An baka dama ka zo ka ce wai kuma ana wai shai irin waɗanda suke sa iya na sallallahu alaihi wasallam da ba su da hikima, ba su da ilimin kawai amma kai ubanka da su da kana sa iyayen wuta.
Wato, sarki zaki. Wato, ba yawwa, very good. Kana ji ko sarki zaki? Sarki zaki.
Na'am.
Comment da nake so in yi akan wannan bawan Allah, da farko kwata-kwata yayi haƙuri, bai ma san abin da yake faɗa ba kawai.
Ai wannan shakiyin yaro ne. Wallahi tallahi. Ka zo kana ta damu mutane, kana ta damu ire-iren su nan kenan malam, an cusa musu kiyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gaira ba dalili.
Bai san ma me yake faɗa ba. Kuma shi kansa yana tsoron ya faɗi matsayarsa. Shi kansa yana tsoron ya faɗi matsayarsa saboda ba kyau.
Kuma na ka ce wai ni in zo in hada mukabala kan iya annabi wannan na wuta ko na aljanna. Allah kiyaye, ne ba zan yi ba.
Kuma wallahi abun mamaki ne, Allah ya shirye su kawai.
Allah ne.
Sarki zaki.
Malam, wallahi ko ya nake mu'amala da mutum ya ce wai zai zo wai in bashi dama ya zo ya gamsar da jama'a iya annabi na wuta, iya annabi na wuta.
Habba. A babu, babu, babu.
In na bashi ni shege ne. In bashi dama ya zai gamsar da jama'a, Allah kiyaye.
Eh, babu. Babu.
An gara tsakanin mu da
Wani gamsarwa bayi da ai, sarki zaki.
Ma babu shi, sarki zaki.
Ah ah shayi.
Babu wata gamsarwa.
Ah, Allah ta kama mun ya kawo malam Tanko ne fa.
Ba malam zaki, Sharif Al-Musaddiq.
Assalamu alaikum.
Ah, Sharif ne, saboda mun magana da malam Tanko don mun ya kaso kama daidai. To bismillah. Shayi ya kuri bari wa malam Sharif dama.
Ba damuwa. Ba damuwa.
To bismillah malam Sharif.
Wato aka maka lawa ana saka ma da alheri, sarki zaki, kai ma ana saka ma da alheri.
Amin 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 amin.
Wannan ƙoƙari da kuke ta yi, Allah ya saka muku da alheri. Wannan dalilin sarki zaki.
Amin.
To in ba la annabi ka tsaya kai kana son wai a baka dama ka zo ka zauna muƙabala, an baka dama ka kasa magana.
Ba ni minti ɗaya.
Eh.
Eh, babu.
Sarki zaki.
Na shayi.
Wannan maudu'in gaba ɗayansa babu shi.
To
Ba shi da tukunyar ɗorawa a cikin da'irar addinin musulunci.
na'am.
Da hadisan da suke a ɗinsa gaba ɗayansu babu su, ba su da hujja, ba su da mali.
Na'am.
Ga dalili na.
Eh. To.
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama an aiko shi bayan shekara 40.
Alaihi wasallam.
Nana Aminatu Zuhuriya ta yi wa Fati shugaba yana wata 6, yana shekara 6 bisa ittifaqi.
Allahu akbar. Na'am.
Sayyidi Abdullahi ya yi wa Fati shugaba yana wata 2 a cikin bisa ittifaqi.
Na'am.
Waye zai zo kuma ya tuhume su da ba su yi imani da annabi ba? Ka kamun shi ya kamun hujja.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Waye gaba ɗaya hujja, wato maudu'in kwata-kwata babu shi. Wanda shi aka yi kuma mutane suka karɓa suka shiga da tattauna shi.
Allahu akbar.
A gaban imani suke, a mahaifan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gaban imani suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki zaki, ta yaya za a ce Abdullahi ba Abdullata ba, ba Abdul Uzza ba, Abdullahi.
Na'am.
A ce ba muwahhidi ba ne. Abdullahi. Saurari ka ji me ya ce. Da matar nan ta ce da shi ka alayya falaka bi mithli ma fudita bihi min al-ibli. Sai mata yayi amma al-haramu fal mamatu dunahu. Mu irin mu da mu aikata haram gwanda mu gudu.
Wal hillu la jalla fa astabina fa innal hurra yahmi irdahu wa dinahu.
Allah ya saka.
Shi yantaccen mutum, ma'ana arifi, yana kare mutuncinsa da addininsa. Fa kaifa bil amri alladhi tabqinahu? Wannan a ce bai da imani. Wannan sarki zaki, maganar iya'i an wuce ta ba. Ba maganar iya'i ko ahlul fatar da ake yi ba, an wuce nan gurin duka. Allah ya saka musu Jalaluddin Suyuti da alkhairi, Allah ya musu albarka.
Amin.
Amma ni ɗin nan, sarki zaki.
Na'am ba wallah.
Ni ɗin nan, sarki zaki, zan nemi ka bani dama a shafukan ka in zo in warware wannan matsalar gaba ɗaya da wani yare da ba a taɓa warware irinsa ba.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Duk malaman da suka yi magana akan mahaifan Annabi, sai da na duba tsakanin risala da littafi guda 92.
Sallallahu alaihi
Mafi abin da ya ƙayatar da ni shine Sadaduddin wasu Sadaduddin. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Yanzu sarki zaki, dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan tsarkin nasabarsa sai a rufe ido akan hadisan da suke da haddin tawatiri, akan hadisin da yake ahadi. Wannan wace irin jahilci ne, wani irin wace irin nufaka ce? Kuma abin da zan gaya maka, sarki zaki, shi ba hadisin ruwaya biyu yake da ita. Shi wannan hadisin in mun zo kansa ma.
Kana musulmi ka ce wai a baka dama ka zo ka zauna muƙabala, kai zaka tabbatar ka sai ya nabi, wai a baka dama, kana musulmi ka zo kana cewa wannan dama.
Haba malam.
To ai wannan munafinci ne ba ai.
Eh,
Wai kana musulmi, sarki zaki, ai abun mamaki ne.
idan kana musulmi yanzu kuma mun ce ma mun baka dama gamsar da wai a shi an zauna muƙabala.
Ni wallahi wallahi sarki zaki, da ba don an tarbiyantar da mu cewa a kyautata zato wa mutum ba, ni da ba zan ɗauka musulmi ba ne.
Kuma rashin hankali. Magana kuma gaskiya na zo na kada cewa da akwai wasu wallahi sun karanta Qur'ani da su kuma sun fahimta, amma yawancin su wallahi ba musulmai ba ne.
Haka ne.
Kai ka zo ka ce wai an ce in Qur'ani wanda ya ce wannan magana ko Qur'ani ne ma ba zai da ka ce kafiri ne.
Haka ne. Eh. Eh.
Amma kai kuma ka kawo hujjanka da kake faɗa, wala Allah ma maganan ma da zai faɗa wani ya ce ko da Qur'ani ne, ni dai ban taɓa ji ba. Shi wala Allah karya ma ya zo yayi, Allah kawai ya sani.
Haka ne. Haka ne.
Ni dai ban taɓa jin wannan ba. Ya musulmi ya ce wai Qur'ani ya faɗi magana ce wai Qur'ani karya yake. Kuma ga Malam Ahmad ya zo ya zauna nan, Malam Ahmad na cewa wannan hadisi ai Qur'ani ma ya rinjaya akan wannan hadisi saboda ga maganganun da Qur'ani ya faɗa, an ɗauki Qur'ani ana ba da hujja, kai ka zo kana magana ka Allah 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 ya mana sauƙi.
Kwarai. Sosai ma. Amin.
Sarki zaki, wayannan mutanen munafukai ne, ba abin da ya hana su da addini.
Amin.
Duk wanda ka ji ya wannan maganar, Annabi yake rainawa, ba abin da ya hana shi da addini.
Wallahi na yadda, na yadda.
Hadisin da ya sallallahu alaihi wasallam yake faɗan tsarkin nasabarsa ya kai haddin tawatur.
Na mun gode maka, lokaci ya kai, mun gode, insha Allah za mu yi magana kenan, Allah yadda.
To sarki zaki, to fi amanillah.
Na gode, na gode, Allah ya saka. Amma kamar ni shayi ni zan ba da dama mutum ya wai ya zo ya zauna nan ya tabbatar cewa ya annabi na wuta.
Babu.
Astaghfirullah ni a wallahi shayi wallahi gara wannan shafi ta ko ni in ba da dama wai ka zo ka gamsar da mu cewa ya annabi na wuta.
Babu, ai bai yi ba, sarki zaki, bai yi ba. A bai yi ba. Sosai, eh ƙwarai, babu, babu.
Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Eh, ba cewa ‘yan aljanna ba.
In ka kira ga malam wato sun batu da ya ta yi da yake ta karambanin shi nan duka, wato sammanin shi ka sauka ne fa.
Eh, ka san haka ne, kuma ka san wani abu. Eh, kuma abin da yake faruwa ko sarki zaki, ina tabbatar maka yanzu da yake waɗannan batutuwan bai san komai a ciki ba, yana so wai ya je ya duba ya abun ma yake tukuna.
Na'am,
Shi yasa yana ƙoƙari ya je ya duba ma ya abun yake, ba wai ya fa shigo a matsayin ya san wani abu akan yau ba, a'a.
na'am. Allah ya sauke masa, wallahi Allah ya masa sauƙi shi, Allah ya masa sauƙi shi, Allah ya gyara.
Amin, amin ya Allah, amin, amin ya Allah.
To malam sha ai muna addu'a kenan.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, to Allah Ubangiji ya shiryar da su wanda aka batar da su a bisa rashin sani, Allah ya ganar da su.
Amin,
Eh, wanda aka batar da su a rashin sani, Allah ka ganar da su.
amin.
Domin ba burinmu ne yau a wayi gari ana faɗan haka ba, wannan mummunan magana ce. Wannan mummunan magana ce.
Na'am.
Wannan mummunan magana ce. Mutum ka zo ka ce iyayen annabi ɗan wuta, a billah. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da imanin mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Su kuma Allah ya shirye su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyir rahma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya Maulana.